Gidan 'yan bariki kashi na 12. Shiru Kamal ya yi saboda bai taɓa tunanin haka za ta kasance ba, yanzu ya zai yi kenan? Can ya ce, Jamal, idan na taimaka ma ka ga Sahana kuka yi aure, ba za ka yaɗa wannan labarin ba? Jamal ya ce, eh, amma fa idan ba a ganta ba, ko ni na ganta da kaina, to a ranar zan yaɗa labarin komai. Kamal ya ce, na yarda. Haka Kamal ya koma gida cike da fargabar abin da ka iya faruwa. Da ummansa ta ce, Kamal, lafiya na ganka wani iri, kamar akwai abin da ke damunka? Zama ya kusa da ita sannan ya ce, wallahi umma, ina cikin damuwa ne. Nan ya sanar da ita abin da yake faruwa. Ta ce, yanzu Kamal, dama ƙarya kuka yi min na cewa gidan marayu ya ɗauko ta, ashe yarinya da iyayenta. Kai jama'a, duk masifar da Sultan ya shiga yanzu shine yake rawar ƙafa a kan Farida. Ai duk ranar da ya zo gidan nan sai ya haɗu da ɓacin raina. Wayar Kamal ce ta shiga ringin, Afiya ce ta kira. Kamar ba zai ɗaga ba sai da kiran ya kusa katsewa kana ya ɗaga ya ce, matar gwamna, ya aka yi ne? Afiya ta ce, na ji ka shiru ne, baka kira ba, ka samu ganin Jamal kuwa? Kamal ya ce, ai ganin Jamal masifa ma ya zame mana. Ya sanar da ita duk abin da suka yi da Jamal. Afiya ta ce, kutumar uba, mu zai macin amana? Yanzu abin da nake so da kai, ka nemo min namban abban Jamal daga yau zuwa gobe. Na san yadda za mu yi da shi, za mu yi maganin Jamal. Ya ce to shi kenan, suka yi sallama. Washe gari abban Jamal ya kira shi zai tura shi garin Jos wurin harkar kasuwancinsa. Haka ya shirya ya tafi, a hotel ya sauka. Da yamma zuwa ƙarfe 5 ya shirya zuwa cikin babbar kasuwar Jos. Bayan ya kammala abin da ya kawo shi, ya kama hanyar zuwa filin jirgi, ya hango wata kamar Suhana a gefen hanya tana suyar waina. Dakatar da direban ya kana ya fito cikin motar, ya doshi inda yarinyar take. Anya ba gizo idanun shi ke mai ba, har ya ƙarasa wurin tare da yin sallama ta amsa. Ya salam, Jamal ya furta saboda muryar iri ɗaya. Katse mai tunani ta da bawan Allah, wani abu kake buƙata? Kallon ta yi cikin mamaki. Yanzu rainin hankalin Suhana har ya kai haka, shi za ta kira da bawan Allah? Amma ba komai, yanzu burin shi kawai ya koma Sokoto da ita. Wata dabara ce ta faɗo mai a rai ya ce, eh wallahi waina nake so kamar ta 5,000. Biki muka zo ni da iyayena, shine na fito zan siya musu abinci na hango ki kina suyar. Alfarma ɗaya nake so ki yi min dan Allah. Mu je tare har gidanmu, umma na ta ga a hannun wacce na siyo mata wainar. Idan ba haka ba ba za ta ci ba. Shiru yarinyar ta kana ta ce, gaba ɗaya dama wainar ta 3,000 ce. Jamal ya ce, ko ta nawa ce na siya gaba ɗaya. Zan baki 20,000 sai ki ƙara jari. Ɗan zaro ido te ta ce, da gaske 20,000 za ka bani? Ya ce, sosai ma kuwa, ko kina son ƙari ne? Ta ce, a'a, wannan ma na gode. Ciro kuɗin ya yi a aljihu ya ƙirga 30,000 ya bata. Ya ce, ga su 30,000 ne har da kuɗin a daidaita sahu, saboda ba zan mayar da ki ba. Godiya ta yi sosai sannan ya shiga mota yana jiran ta ƙarasa suyar. Yana shiga ya ce wa direban, Kabir, ina zan samo maganin bacci na sa wa yarinyar nan a lemu ta sha? So nake na wuce da ita. Kabir ya ce, yallaɓai, me za ka yi da 'yar mutane? Jamal ya buɗe wayar sai ya gwada mai hotonsu da Sahana har da bidiyo. Ya ce, matata ce, yanzu sati kenan ina neman ta har gidan TV amma shiru. Tsabar rainin wayo shine ta nuna bata sanni ba. Sosai Kabir ya yarda da zancen Jamal. Ya ce, ina da shi a motar nan, jiya na siyo shi ban sha ba saboda mura nake. Ya faɗa yana miƙa wa Jamal kwalbar maganin tare da lemun kwali. Jamal ya buɗe ya zuba maganin gaba ɗaya. Kana ya fita cikin motar bayan ya ɗauki wani lemu wurinta. Ya zauna kana ya ce, ni kam ƙanwata ki saka min guda biyu na fara ci mana, na jikin iya girki. Murmushi ta kana ta ce, ba damuwa. Ta zuba mai ya karɓa ya fara ci yana shan lemun kafin ya bata wanda ya saka magani ya ce, ƙanwata, gashi ke ma ki sha mana, na ga zafin wuta ya dame ki. Bata Musa ba ta karɓa ta ce, na gode fa. Ya ce, a ba komai. Ta buɗe lemun ta fara sha, sosai ya yi mata daɗi. Sai da ta kusan shanye lemun kafin ta rufe tana cewa, bara na rage wasu Amal. Gaban shi ya mummunan faɗuwa ya ce, su waye Amal? Ta ce, ƙannena ne. Ya ce, oke, za ki kai ni na gansu? Ta ce, me zai hana? Haka yake janta da hira har ta fara hamma. Sai ganin ta yayi ta yi baya za ta kife ƙasa ya taro ta a jikinsa. A kafaɗa ya ɗora ta, Kabir ya buɗe mai bayan mota ya saka ta. Sai waige-waige suke yi kar wani ya gansu, saboda ba mutane sosai a wajen. A ɓangaren Sultan kuwa, Dadi ya dawo daga Abuja ya kira shi yana son ganinsa.
Bayan ya zo Daddy ya ce, "Sultan, me yasa ka saki matarka bayan ka san tana ɗauke da cikin ɗanka a jikinta?" Wata zabura Sultan ya, jikinsa na karkarwa. Take ya zube ƙasa kan kujera, Daddy ya yo kansa yana faɗin, "Sultan, lafiya? Me yake damun ka?" Ganin kamar baya lumfashi, Daddy ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi sannan ya yayyafa mishi. Ajiyar zuciya ya sauke yana buɗe idanunsa, Daddy ya ce, "Sultan, lafiya kake kuwa?" Tashi Sultan ya ce, "Daddy, yaushe na sake ta? Ai lokacin da na ɗibar mata bai cika ba, shine za ta gudu?" Cikin rashin fahimta Daddy ya ce, "Sultan, ban gane abin da kake nufi ba. Dama lokaci ka ɗibar wa matarka na zama gidan nan?" Shiru Sultan ya, Daddy ya ce, "Wallahi Sultan, ka natsu. Ka mai da hankalin ka wuri ɗaya. Na baka nan da kwana 2, wallahi duk inda take ka je ka nemo ta. Kar ta haifa min jika a waje. Maganar saki kuma, wannan takardar fa? A bedroom ɗinka aka same ta, uban waye ya sake ta?" Daddy ya faɗa yana bawa Sultan takardar ya duba ya ce, "Wallahi Daddy, ban sake ta ba, ban da niyyar sakinta. Wannan rubutun ba nawa bane, ka duba da kyau. Ni da ba kowa ke gane abin da na rubuta ba, ta ya za a yi saurin karanta shi? Hasali ma ni bana rubutu tun bayan dawowa ta Japan. A laptop nake rubutun abin da nake buƙata." Shiru Daddy ya yi saboda ya san waye Sultan. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yanzu dai na ji, amma magana ta babu ɗaga ƙafa. Kwana 2 kawai na baka, duk inda zaka je ka nemo ta babu ruwana. Kawai ka dawo da ita gidan nan kafin wannan labarin ya fita, zaɓe na karatowa." To kawai Sultan ya ce, kana ya fita da tunanin abubuwa da yawa a ran shi. Kamal ya fara nema a waya amma bai ɗaga ba. Part ɗinsa ya shiga ya ɗauko key ɗin motarsa. Yana fitowa suka haɗu da Farida ta dawo daga unguwa. Cikin isa ta ce, "Sultan, gidan uban wa za ka je?" Ɗagowa ya suka haɗa ido, ba zato ya kifa mata mari ya ce, "Gidan ubanki zan je, shegiyar yarinya maiya." Ya bar wurin, burinsa kawai ya ga Sahana saboda ɗansa da ke cikinta. Ba don haka ba da sai dai Daddy ya yi duk abin da zai yi, amma ba zai je neman ta ba. Ai ba shi ya ce ta fita ba saboda ba ƙaramar yarinya ba ce. Gidan Umma ya nufa, a bakin gate ya ga motar Kamal yana ciki kenan. Gefe ya faka tashi motar ya shiga cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama. "Assalamu alaikum." Umma ta amsa sallamar, daga haka ba ta yi mai magana ba. Wuri ya samu ya zauna ya ce, "Umma, barka da hutawa." "Barka," ta amsa tana juyar da kanta gefe. Sultan ya sha jinin jikin shi ya ce, "Umma, lafiya ko laifi na yi?" Ta ce, "Ashe ma ka sani kake tambaya." Shiru ya yi, ta ce, "Wallahi Sultan ka bani mamaki. Ashe duk ƙarya kuka mun kai da Kamal akan Suhana? Ashe yarinya da iyayenta da komai." Nan ta sanar da shi komai da abin da ke faruwa. Sultan ya ce, "Wallahi Umma, ni ban san komai ba game da ita. Kamal ne ya haɗa mu. Sauƙin abin sai bayan na aure ta abbanta ya ɗaura mata aure. Da yanzu ban san da wani abu za a kira wannan auren ba, da kuma ɗan da za ta haifa min." Umma ta ce, "Ai yanzu dai aikin gama ya gama, tunda ka sake ta har saki uku. Kaga tana haihuwa za a baka ɗanka ko ‘yarka, ta yi aure ta huta abinta." Sultan ya ce, "Wallahi Umma, ban sake ta ba, ban san waye ya rubuta wannan takardar ba. Na sanar da Daddy komai saboda ko Kamal ya san bana rubutu. Ko shi idan ya duba ya san ba rubutuna ba ne, na wani ne. Ni fa Umma ban ma san bata gidan ba sai yau." Umma ta ce, "Ikon Allah ya fi gaban mamaki. Kuna zaune wuri ɗaya amma a ce baka san bata nan ba, saboda ka mayar da hankalinka wurin matar da ta so kashe ka ko? Anya Sultan kana da hankali kuwa? Ka san ciwon kanka? Wallahi ka yi wa kanka faɗa." Haka ta yi mai faɗa tas. Kamal na jin siyasan yana fitowa za a haɗa da shi. Sultan ya ce, "Umma, ina Kamal?" Ta ce, "Yana ciki yana jin ka." Sultan ya shige ciki, zaune ya samu Kamal ya ce, "Wallahi Kamal baka da mutunci, shine ka haɗa ni da Umma, sai na yi maganin ka." Dariya Kamal ya kana ya ce, "Kai na Farida, wannan masifar haka fa." Duka Sultan ya kai masa a gadon baya kana ya ce, "Idan ka kuma kirana da wannan sunan sai na gaya ma Umma abin da kake yi." Kamal ya ce, "Tuba nake ɗan Umma, yanzu dai meye mafita don wallahi akwai ƙura?" Nan ya gaya mai abin da suka yi da Jamal. Sultan ya ce, "Rabu da banza, ya je ya yi duk abin da yake ganin ya isa. Ina da tabbacin Daddy zai kuma cin zaɓe, saboda talakawa suna samun duk abin da ya kamata shugaba ya yi musu." Kamal ya ce, "Yanzu dai ta ina za mu fara neman Suhana, saboda wallahi idan Jamal ya ganta, na tabbatar zubar da cikin zai yi da gaske, dan ba mutunci ne da shi ba." Sultan ya ce, "Wallahi da na ci uban shi, dan sai na yi shari'a da shi, ba zan taɓa yarda ba." Kamal ya ce, "Yanzu dai ka tashi mu fita, Kwana 2 fa Daddy ya baka. Suka fito, Umma ta yi musu fatan nasara suka fita. A motar Sultan suka fara yawo. Jamal kuwa sun iso Sokoto lafiya, gidansu ya wuce da yarinyar. Mominsa kawai ya samu a falon tare da ƙanwarsa suna kallo. Momi ta ce, "Son, ina ka fito da wannan yarinyar?" Zama ya kan kujera bayan ya shimfiɗe ta ce, "Momi, Sahana ce fa, a Jos na ganta. Tsabar renin hankali wai bata gane ni ba, gaba ɗaya bata san ni ba." Nan ya ba su labarin yadda aka yi ya ɗauko ta. Momi ta ce, "Son, Allah ya sa ba aljana ba ce ka ɗauko, saboda ka san sharrin aljanu ba abin da ba sa yi. Gaskiya ban yarda ba, ba Sahana ba ce. Jifa wannan yarinyar daga gani tana cikin wahalar rayuwa. Duba yanayin kayan jikinta, ni dai hankalina bai kwanta ba." Dariya ya kana ya ce, "Kai Momi, daɗina da ke akwai tsoron aljannu." Ƙanwarsa Sajida ta ce, "Yaya, ka manta yadda suka yi wa Momi ne? Da ta shiga ban ɗaki tana waya suka dalla mata maruka sai da ta yi zazzaɓi." Dariya suka sa wa Momi ta ce, "Ka ji min 'yan iskan yara, wallahi zan ci mutuncinku." Ta faɗa tare da barin falon. Kamal na ganin ta wuce ya kalli Sajida ya ce, "Ke ya gaya miki waya ta shiga yi? Ai lokacin da Abba ya so ƙara aure ne, ta shiga da turaren asiri ban ɗakin, shine suka tsinka mata mari. Ai ranar naji tana gaya wa Antukulwa da ke Kano." Sajida ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara, ai ta ci riba, gobe ma ta ƙara." Suka sa dariya dukkaninsu. Ya ce, "Yanzu dai zan fita, idan Sahana ta farka ki lallaɓa ta ta yi wanka, ki ba ta kayanki ta sa da abinci, ki kula man da ita yadda ya kamata, ni kuma gobe zan sauya miki sabuwar waya." Ihu ta saka cikin murna ta ce, "Thank you my brother, yadda kake so haka za a yi." Shi kuma ya fita zuwa gidan hutawar Daddy. A can Dubai ɓangaren Suhana da Taj kuwa sun zama Tom and Jerry, kullum sai sun yi faɗa saboda rigimar Suhana. Sam Taj ba mutum bane mai son surutu, ita ko za ta tasa shi a gaba da surutu, a dole sai ya kula ta, idan ya ƙyale ta sai ta saka mai kuka. Ranar ko abinci ba za ta ci ba sai ya lallaɓa ta saboda cikin da ke jikinta. Lalurar da ta same ta ta mantau ta sa ta koma kamar wata ƙaramar yarinya. Yau ma kamar kullum suna zaune a falo yana aiki a laptop ɗinsa. Tana gefensa sanye da riga 'yar kanti iya gwiwa. Ta sa wata hula black, gashin kanta ya zubo gefen fuskarta. Ga cikinta ya fara fitowa gwanin burgewa. Kayan chocolate da cake ne kawai a gabanta tana sha. Ta ce, "Mr. Taj, tashi mu fita yawo." Banza kawai ya yi mata. Kallonsa ta kuma yi ta ce, "Ya Taj, ka ji abin da na faɗa." Ɗagowa ya suka haɗa ido, da sauri ta janye nata, saboda gaba ɗaya ƙwayar idanunsa ya ɗan bata tsoro. Bata kuma magana ba, shi kuma ya ci gaba da aikinsa har ya kammala ya shige bedroom ɗinsa. Tana nan zaune abin da ke cikinta ta ji ya fara motsi. Aiko ta saka ihu, "Wayyo Allah ya Taj, ka zo ka fitar min da ƙadangare a cikina. Na shiga uku, zai kashe ni, wayyo ya Taj." Tsalle take yi tana kuka har da hawaye, wai ƙadangare zai kashe ta. Sai dukan cikin take yi. Taj kuwa kwanciya yayi zai yi bacci. Ya fara jin ihunta ba shiri ya fito. Tsaye ya ganta sai dukan cikinta take yi tana tsalle. Ganin za ta halaka abin da ke cikinta. Ya zo da sauri ya rungume ta yana ɗan bubbuga bayanta tare da cewa, "Please calm down, ba ƙadangare ba ne ba fa. Bebin da ke cikin ki ne ke juyawa." Shiru ta saboda hannunta da ya ɗora mata a cikin. Tana jin yadda bebin ke yawo har ya dawo gefen marar ta ya tsaya. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ya Taj, ka yi masa faɗa kar ya kuma yi min haka, bana so. Idan ba haka ba dukansa zan yi." Ɗago ta yi jikinsa suna kallon juna, murmushi ya sakar mata, abinda bata taɓa gani ba kenan. Ya ce, "Zan yi mai faɗa, amma idan bai ji ba kada ki dake sa. Idan ya zo duniya ya girma sai ki dake shi, kin ji ƙanwar ya Taj?" Ɗaga mai kai kurum ta yi. Ya ce, "Yauwa, bari na zo mu fita yawo." Afiya kuwa Kamal ya tura mata lambar abban Jamal. Wayar Sahana ta kunna tare da saka lambar, sai ga suna ya fito. Kawai sai ta shiga chat ɗinsa, abinda ta gani ne ya kusa kifar da ita ƙasa. To mai saurare, a nan zan dakata. Me Afiya ta gani a cikin wayar Sahana? Mu haɗu a kashi na gaba domin jin menene. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.